Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutan wannan gida, muna wa kowa fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma dai kamar kullum, mun zo muku da wani sabon sirri. Mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani dai sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka. Kuma wannan sirrin mallakar yana amfani ne ɓangaren matan aure. Duk mace matar aure da take da miji tana so za ta mallake mijinta saboda waƴansu dalilai nata. To insha Allahu ga sirri na mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk mace matar aure da take da miji amma mijinta baya kyautata mata, baya wani kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Idan ta nemi ya ba ta wani abu ma sai ya ƙi. Duk abin da ta nema a wajensa sai ya ƙi ya ba ta. To ita kuma tana ta so ta samu wani sirri na mallaka saboda tana so ta mallake mijin nan nata saboda ya riƙa kyautata mata, ya riƙa mata dukkan abin da take so. Saboda wata macen ma za ka samu mijinta attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata wa matar tasa. Ko da ta tambaye shi abu ba zai ba ta ba, duk abin da ta nema a wajensa sai ya ƙi ya ba ta. To ita kuma ta rasa yadda za ta yi. To insha Allahu duk mace matar aure da ta yi amfani da wannan sirrin mallakar akan mijinta, to za ta mallake mijinta, hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanta. Kuma sannan zai riƙa kyautata mata, zai riƙa mata dukkan abin da take so. Sannan kuma duk abin da ta nema a wajensa zai ba ta ba tare da wani gardama ba. Duk abin da ta tambaye shi zai ɗauka zai ba ta insha Allahu. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi sharing, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma ga mai neman ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. To 'yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, shi dai wannan sirrin mallakar, to na matan aure ne. Yauwa, duk mace matar aure da take da miji, saboda wata macen ma za ka samu lokacin da suka yi aure da mijin nata ba shi da wani abun duniya. To amma yanzu saboda ya ko samu abun duniya, sai ka ga yana watsi da matar tasa, yana nuna mata bai wani damu da ita ba fa yanzu. Ko kuma wani ma za ka samu daga lokacin da ya ƙara aure, to sai ka samu gabaki ɗaya hankalinsa ya bar kan uwar gidan ya koma kan amaryar. Sai dai a yi ta nuna wa amarya soyayya, ita kuma uwar gida a bar ta a gefe, ba a cika wani damuwa da ita ba. Yauwa, ko kuma wata ma za ka samu kawai ita kaɗai ne a wajen mijinta amma mijin baya wani kula da ita, wani ɗaukan ɗawainiyoyinta, wani kula da al'amuran aure tsakaninsa da ita, duk sai ka ga bai wani dame shi ba. To insha Allahu wannan sirrin mallakar duk mace da take da miji, in dai sirri kike so na mallakar miji, to insha Allahu ki wannan sirrin. Dan idan mijinki baya kyautata miki ma, idan kin yi wannan sirrin, insha Allahu zai dawo ya riƙa kyautata miki, ya riƙa faranta miki, ya riƙa miki dukkan wani abu da kike so. Kuma sannan in har kin tambaye shi abu, insha Allahu nan da nan zai ɗauka ya baki ba tare da ya yi gardama ba. Kuma wannan sirri insha Allah in kin yi ma ko baki tambaye shi ba ma, bi iznillahi ta'ala shi da kansa zai riƙa miki kyaututtuka, alherori, kyautatawa matsayinki na matarsa insha Allahu ta'ala. Don shi wannan sirri na mallaka, idan mace matar aure tana so za ta yi amfani da shi akan mijinta, To mace za ta samo farar takarda, sannan za ta samo tawada, za ta samo itace na lalle. Yauwa, to kamar yadda kika ga an rubuta ɗin nan, haka za ki rubuta a jikin farar takarda. Kamar yadda kika gani an rubuta ɗin nan, to haka za ki rubuta a jikin farar takarda amma da itacen lalle. Yauwa, to za ki ga a cikin hatimin nan akwai tsakiyan nan wanda aka yi rubutu a tsakiyan nan. To a ciki ne za ki saka sunan mijin naki. Yauwa, a ciki ne za ki saka sunan mijin naki. Idan kika saka sunan mijin naki, to wannan takardar sai ki naɗe ta sai ta zama laya. Idan kin naɗe ta ta zama layan nan, to sai ki je sai ki ajiye ta. Idan kika ajiye ta, to za ki bari sai ƙarfe 1 na dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to sai ki tashi sai ki yi sallan nafila, sai ki alwala. In ƙarfe 1 na dare yayi, to sai ki tashi sai ki yi alwala. Idan kika yi alwalan nan, to sai ki zo sai ki yi sallan nafila raka'a huɗu. Bayan kin yi sallama za ki yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan kin yi, sai ki ɗauko wannan layar sai ki ɗaura ta a saman carbinki, sai ki faɗi Rabbana Rabbana sau uku. To bayan kin faɗa, to sai ki ƙudurta niyya, ya Rabbi Allah zan yi wuridin lawan faƙata ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Za ki yi shi ne da niyyar in za ki yi dama sai ki faɗa zan yi da niyyar Allah ka mallaka min mijina wane. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarsa. Allah ka karkato da hankalinsa kaina. Allah ka jawo ra'ayinsa zuwa gare ni. Allah ka sa duk abin da na nema a wajensa ya bani. Allah ka sa ya riƙa kyautata min, ya riƙa min dukkan abin da nake so. Allah ka sa ya riƙa faranta min. To za ki yi wuridin lawan faƙata ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Za ki yi wuridin sa ne 3000 tsawon kwana 9, 3000 tsawon kwana 9, 3000 tsawon kwana 9, kuma kullum ba a fashi. Kuma duk lokacin da za ki yi sai kin ɗaura wannan layar a saman carbin. In kin gama wuridin kuma kamar yau, to sai ki tsince sai ki ajiye, gobe ma in za ki yi ki ɗauko ta sai ki ɗaura. To ana yin su kullum 3000 tsawon kwana 9. To a rana ta 10 za ki samo shekararrun zakaru guda uku. To sai ki je sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa mabuƙata sadakar wannan naman. Ita kuma wannan layar to za ki saka ta ne a murhu inda ake dafa abinci sai ta ƙone. To wallahi duk mace matar aure da ta yi amfani da wannan sirrin mallakar akan mijinta, idan da mijinki ma baya kyautata miki, baya wani kula da ke, baya jinki a jiki, to wallahi za ki sha mamaki, za ki ga yadda al'amura za su canza. Cewa Allah ya taimake mu, bisalam.